Ba shuhura ba. Akwai a baya karatunmu da muka yi inda muka karanta faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Allah yake cewa Qurayshawa ko ba su san manzon nasu ba ne, don haka sun kasa tantancewa da shi. Shi yasa abin da ya gaya musu suka ƙi yadda dan ba su san shi ba. Da a cikin bayani muka ce sun san shi sarai, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san nagartarsa. Saboda haka babu wani dalilin da zai sa su ƙaryata shi. Kuma lokacin da muka zo wannan gaba sai na ishara zuwa ga cewa hadisin mutum ɗaya wanda salsalarsa isnadinsa ya tabbata ta hanyar wayar malamai adalai waɗanda aka tantance iliminsu aka yarda da su har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu hujjar da zai sa ka yi tababa a kansa ko ka yi tunanin watakila ƙarya ne. Na yi wannan ishara a daidai wannan ayar, ban tsaya na yi dogon bayani ba saboda ba wannan ne mahallin ba, amma dai malamai sun yi hujja da wannan ayar a daidai wannan wurin, shi yasa ni ma wannan tsokaci. Har na ce ba daidai ba ne wani ya fito yana cewa dan hadisi ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka rantsi cewa Annabi ya faɗa ba. To wannan ta sa shi mai maganar yake ganin ko dai ban fahimce shi ba, ko kuma a'a akwai wasu hujjoji da zai iya faɗa min wanda ban san su ba. Saboda haka yayi magana akai dan ya ƙara fito da hujjojinsa. To alal haƙiƙa tunda na ga maganarsa, tun lokacin da na ga maganarsa ai ta daɗe, galibi ba na son in yi magana akan abu in ba munasaba ce ta zo ba. Wannan ma maganar da nake yi yanzu ganin haɗarin matsalar shi yasa nake magana akan ta. Duk matsalar da ta shafi maganganun manzon Allah, hadisansa, a ba da wata ƙofa da wasu za su riƙa shaƙar iska suna ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata ƙa'ida ta banza, to dole ne a tsaya yi magana akan ta. Ba don haka ba, ba abin da zai sa in ɗauki wani lokaci ina magana akan wannan. An sani ɗabi'a ta wajen karatu, karatu kawai muke yi. To amma idan abu ya zo wanda yake da muhimmancin sai an yi tsokaci akai, ba laifi, musamman ma idan ya zanto zai bar baya da ƙura. Wannan ba ƙura zai bar baya da ita ba, gobara zai bar baya da ita. Saboda abin da zai taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo wa mutane tantama akan maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, babu shakka ba abu ne kankani ba. Tun lokacin da ya yi maganar, na san wannan maganar da ya yi ta kwanan nan ita ce ta sashe waccan maganar. Maganar cewa nusus ana raba su zuwa ga mutawatir da ahad da kuma alqat'i da azzanni. Wannan karatu ne wanda duk wani wanda yake kamar yadda shi ma ya faɗa ƙaramin ɗalibin ilimi ya san wannan. Na tabbata kuma baya shakka cewa zai sani cikin ɗaliban ilimin. Saboda haka ni ma na san wannan, mun karanta shi, mun karantar da shi, na fi sama da shekara 20 ina karantar da wannan abin da yake faɗa. Ɗalibai na da nake karantarwa duk sun sani. Saboda haka ba sabon ilimi ba ne, kuma na tabbata dukkan wani wanda yake karatu na addinin musulunci idan sai ya buɗe duk maganganun da ya yi ba wani sabo a ciki, illa iyaka dai wasu jahilai ko wasu batattu ko wasu kiɗimammu can su dinga ganin kamar an zo da wani sabon ilimi. Amma maganar raba nusus, musamman abin da ya shafi al'akhbar zuwa ga al-mutawatir da al'ahad, wannan wani abu ne wanda an ma kutso da shi cikin ilimin hadisi da tun muna aji ɗaya a karatu aka yi wannan karatun. Saboda haka an kutsa shi, an sa shi cikin ilimin hadisi, duk da baya ciki kamar yadda Ibn Salah ya yi ishara, ko shi kansa al-Khatib al-Baghdadi wanda shi ne farkon wanda ya fara saka mabahis na tawatur a cikin ulumul hadith, maganarsa tana nuna cewa baya daga cikin Abinda malaman hadisi suka ɗauka da muhimmanci har suka shigar da shi cikin babin ilimin mukansu. Don haka Ibn Salah da ya kawo, sai da ya sarraha wannan a cikin littafinsa a Ma'rifatu Anwa'u Ilmi Hadith, wanda aka fi sani da Muqaddimat Ibn Salah. Saboda haka abu ne wanda yake ma'ruf, sananne. Sai dai abin da ya kamata 'yan uwa musulmi su sani shine a wannan kashe-kashen abu a ce ya tabbata amma yufidu dhanna ko yufidu al-yaqin, wato ka tantance abu tsakanin wanda yake ba da fa'ida na zan da wanda yake ba da fa'ida na yaqini. Wannan saboda mutawatiri ne, an harboito shi ta hanyar ganganko, wato jama'a an jama'a har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ɗaiɗaiku ne suka ruwaito, mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ba su kai adadin da za a kira abin tawatir ba. Don haka wannan shine yufidul, wannan yana fi ifadatul ilm, wannan yana ifadatul dhann. Wannan wani abu ne wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a san wannan rabe-raben ba. Haka nan lokacin khilafar rashida, al-khulafa'ur rashidun, ba a san wannan ba. Lokacin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, har ma lokacin a'immatul huda ba su san wannan kashe-kashen ba na karkasa nusus, a ce wannan yana nuna tabbas, wannan kuma akwai zato. Asalin waɗanda suka shigo da shi sun shigo da shi ne da wata manufa, sun shigo da shi ne da wata manufa, kuma manufar ba mai kyau ba, manufar da za ta ja a yi watsi da kaso mafi yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙi aiki da su, ko dai a babin aƙida ko kuma ma har a babin shari'a ɗin, kuma a ba ma wasu ƙofar da za su yi inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko dai al'inkarul kulli ko al'inkarul juz'i. To kuma wannan kashe-kashen ya haifar da haka ɗin. Kusan duk waɗanda suka riƙa sukan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna kwasar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suna watsar da su, sun riƙe wannan kashe-kashen, kasa abin gida biyu, sun riƙe shi. Za mu ga Mu'tazila ko umuman Aljahmiya, duk su Mu'tazila da al-Asha'ira da al-Maturidiyya, duk sun riƙe wannan wajen watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam al-ahad a babin aqida, saboda sun ce al-ahad la tufidu illa adh-dhann, la tufidu al-yaqin. Saboda haka shi ita kuma aqida wani abu ne da ake son tabbaci, amma idan akwai ihtimal, akwai yiwuwar a iya cewa abin nan ba gaskiya ba ne, to bai kamata a sashi a babin aqida ba. Kawo wannan ka'ida ta ba su dama suka zubar da dukkan nusus da suka zo a babin aqida, idan dai har a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Kai ba ma iya nan ba, hatta shi kansa Alqur'anin da yake maganar cewa thubutuhu thubutan qat'iyyan, ya tabbata ne ta hanyar alqat', wato hatta shi Alqur'anin masu wannan ka'idar ba su bashi ba, tunda suna da abin da ake kira da qat'iyyus thubut da kuma qat'iyyud dilala. Akwai al-qat'iyyatu fi thubut, akwai kuma al-qat'iyyatu fi dilala. Ya zama na abun haka ya tabbata, babu wani ko ihtimal kowane iri babu, laysa fi ihtimal kowane iri, babu wani abin da zaka iya cewa akwai yiwuwar wani yayi kuskure. Sannan kuma ya zama na ma'anar da take yake nunawa ita ma babu wani ihtimali a ciki. To ta wannan babin ne sai ya sa Alƙur'ani shi kansa sai suka ce Alƙur'ani, nususul kitabi was sunna, suka hada su gaba ɗaya, suka ce dalilun ne lafzi, dilalatuha dilala su dilala ce lafziya. Saboda haka dilala lafziya ko ba za ta zama qat'iyatu thubut ba har sai ta wuce wasu, wato abin nan, wasu shamakai da suka sanya guda 10, wanda Abubakar Arrazi Ibn al-Khatib ya ambace su a cikin littafinsa mai suna Muhassalu Afkarin Mutaqaddimin wal Mutaakhirin.
A ciki ya faɗi wasu abubuwa guda 10 waɗanda gina su yake kiransu kanunin ta'wil, cewa sai lafazin Alƙur'ani ya cika waɗannan ƙa'idojin sannan zai zama hujja, sannan zai zama hujja qat'iyya. Daga ciki ya zama na in dai lafazi ne da aka ruwaito, sai ya zama an samu ismatul ruwat, sai an samu sihhatul i'rab wat tasrif, sai an samu abin da ya shafi adam wujud al-ishtirak wal majaz wal naql wal nasakh wat taqdim wat ta'khir wal idmar wa adam al mu'arid al aqli. Duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda bayanin su yana ɗan wahala a iya ganewa da sauƙi, amma duk mai karatu ya san cewa waɗannan abubuwa da aka saka wani wegi ne aka sa wa shi Alƙur'ani don a ce shi kansa Alƙur'ani ba zai iya tabbatar da aƙida ba sai idan ya zo da wata ma'ana guda ɗaya wacce ba za ta iya ɗaukan ta biyu ba. Saboda haka shi kansa Alƙur'anin, duk da sun tabbatar da cewa qat'iyyus thubut ne, amma suna shakkar ayoyi da dama su ce qat'iyyud dilala ne. Dan bai dan abai da mutane zuwa ga tunani na hankali kadai, ya zama da tunanin hankali kawai za a tabbatar da sifofin Allah. Abinda duk ya saba wa hankali, hankalin mai tunanin, to ba zai zama sifa ta Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Saboda haka suka yi watsi da sifofin Allah da dama, cewa sun tabbata ne da nusus waɗanda suke a koda sun kasance qat'iyyud dilala ne, qat'iyyud thubut ne, ba zama qat'iyyud dilala ba. Kaga ashe shi wannan makamin an yi amfani da shi hatta wajen ture ayoyi da dama na Alkur'ani, ba wai hadisai kadai ba, don kada mutane su cewa kawai a iya hadisai barnar abin take. Hatta a cikin Alkur'ani, nassoshin Alkur'ani da dama sun yi tawilin su, ba su iya tabbatar da zahirin abin da suke nunawa ba. Wannan idan mutum ya duba littafin As-Sawa'iqul Mursala na Ibn al-Qayyim, ya kira wannan da suna at-tagut. Naji shine ma farko ya fara kawo tagutul awwal, ya kira wannan ka'idar tasu da sunan tagut saboda amfani da ake yi da ita wajen a rushe maganganun Allah da manzansa. Saboda haka lokacin da nake magana ta, ba wai ban san da wannan ba, sai dai shi wannan abin da shi yanzu yake faɗa ni shine ban yarda da shi ba. Saboda haka kaga ya zama abin da ake cewa al-ihtijaj bi mahallin niza, al-musadara ala al-matlub. Ka zo kana ma mutum hujja da abin da shi yana wannan abin yake suka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika manzanninsa ɗaiɗaiku zuwa ga mutane daban-daban su kirawo su zuwa ga musulunci, ba tare da ya duba cewa mutum ɗaya ba zai iya tabbatar da magana ba saboda akwai yiwuwar ya kuskure. Annabi ya aika Mu'adh ibn Jabal, ya aika Ali ibn Abi Talib, ya aika Abu Musa al-Ash'ari, ya aika mutane da dama wanda suka fita suka yi da'awa zuwa ga musulunci. Hadisin Mu'adh ibn Jabal mashhur, yana cikin sahihaini, da Annabi sallallahu alaihi wasallam tura shi zuwa Yaman, yace: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah." Shahadatu an la ilaha illa ita ce kololuwar aqida. Mutum ɗaya ne Annabi ya ce ka je, farkon abin da zaka gaya musu shine maganar tauhidi. A wani lafazin, falyuwahhidullah, ka gaya musu su kadaita Allah. To kaga abin da ya shafi tauhidi da abin da ya shafi tabbatar da arkan na musulunci gaba ɗaya, wanda duk suna cikin babin da ba za su tabbata ba sai da abin da yake qat'i ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai shayin ya aika mutum ɗaya ba. Haka nan ya aika manzanninsa da wasiƙu zuwa ga sarakunan, manya-manyan sarakuna na ƙasashe a lokacinsa, zuwa ga su abin nan al-Muqawqis, zuwa ga Hiraql azimur Rum, zuwa ga Najashi na Habasha, zuwa ga mutane da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika. Mutane ɗaya ɗaya ya rinka aikawa. Ba wanda ya yi da'awar cewa hujja ba za ta tsaya masa da mutum ɗaya ba, cewa sai an samu gangan ko sai an samu tari, sai an samu jama'a jama'a sannan hujja za ta tsaya. Haka nan a lokacin sahabbai, sahabbai sun fita sun yi da'awa ɗaiɗaikunsu. A lokacin Sayyidina Umar ya dinga ya ta aika sahabbai zuwa ƙasashe daban-daban, ya tura wasu Sham, ya tura wasu Iraq, su je su isar da musulunci, su karantar da addini. Babu wanda ya taɓa cewa da a wasu a matsayinsu na mutane ɗaiɗaiku ba za su zama hujja ba.
Ko kuma a'a, wani zai iya ƙaryatawa, ko wani ba zai iya rantsewa cewa abinda suke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko.